أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 26 ga watan Shawwal, wata na 10 a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Karatunmu wanda ya gabata mun ida Kitabut Tahara. A yau da izinin Allah ta'ala za mu shiga cikin Kitabus Sala. Kitabus Sala kitabi wanda zai yi bayani akan sallah. Bayan malam ya kammala bayani akan ɗahara, wadda ɗahara ita ce ake farawa da ita, kuma ya yi bayani akan dukkanin ɗahara, kalolin ɗahara wadda mutum yake buƙata, to ya yi bayanin ta, ya zo yi bayanin alwala, ya zo yi bayanin abubuwan da suke iya warware alwala da hukumce-hukumcen da suke da alaka da ita. To kai tsaye sai ya zo ga kitabi na biyu, wanda shine Kitabus Salah. Bayan an tsarkaka sai ayi sallah. Kitabus Salah, kitabi na sallah. As-salatu a yare na Larabci sun ce ma'ananta addu'a, addu'a. Kenan kalma as-salatu ma'ananta addu'a, addu'a. Kamar yadda cikin Alkur'ani an yi amfani da ita da wannan ma'anai. Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, sai ya ce wa salli alaihim. Wa salli alaihim ma'anan shi a nan wado. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya karɓi zakka, Allah ya mai umarni yayi addu'a ga wanda ya kawo zakka. Shi yasa manzo Allah yake aiki da wannan aya, idan mutum ya kawo dukiyar shi zakka, manzo Allah ya karɓa, sai ya ce Allahumma salli ala wani, sai ya ga sunan shi. Domin Allah ne ya ce wa salli alaihi. Salli alaihim kaga ma'anan shi kuma ka yi masu addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma cikin hadisi yayi amfani da kalmar as-salatu da ma'anar addu'a, kamar yadda cikin hadisin da manzon Allah yake zana abin da yamma mutum ragowa bayan rasuwar iyayen shi. Wani sahabi ya ce, ya ma'aikin Allah, me ya mana ragowa na haƙƙin iyayena bayan rasuwansu? Sai manzon Allah ya zana mai. To cikin abin da ya zana mai sai ya ce was-salatu alaihima, da yi masu addu'a. Kaga ba yi masa sallah ba ne ko? Don haka kalmar as-salatu ma'ananta addu'a wa addu'a a yaren Larabci. Amma a shari'ar musulunci as-salatu ma'ananta, wato ma'anan sallah shine ibadatun zati aqwalin wa af'al. Ibada ce wadda take da maganganu, take da ayyuka tattare da ita. Wato tubda'u bit takbir wa tukhtamu bit taslim, ko kuma mubtada'atun bit takbir muhtatamatun bit taslim, wadda take farawa da kabbara ta kare da sallama. Kenan aka ce meye sallah, zaka ce sallah wata ibada ce wadda cikin ta ke da kwai maganganu, akwai kuma ayyuka. Kenan tana da maganganu, tana da ayyuka. Kaga in kai tsaye kace Allahu akbar magana ce, in ka duka kai ruku'i aiki ne, kuma cikin ruku'in zaka yi magana ka ce subhana rabbiyal azim. In ka ɗago kai kabbara ka yi aiki. Don haka ibada ce wadda take da maganganu, take da ayyuka cikinta. Ana fara ta da kabbara a ƙare ta da sallama. Wannan ita ce sallah a shari'ar musulunci. To sallan nan tana da girma, tana da muhimmanci, saboda rukuni ce daga cikin rukunan musulunci. Ita ce rukuni na biyu. Manzon Allah ya ce buniyal islamu ala khamsi, an gina musulunci akan ababe guda biyar babbaka babbaka. Sai manzon Allah ya zano su, ya ce shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wannan shine na farko. Na biyu sai ya ce wa iqamis salah, da tsaye da sallah. Haka lokacin da mala'ika Jibril ya sabko wajen manzon Allah sallallahu ya tambaye shi, ya ce ba ni labari akan musulunci. Sai ya ce mai musulunci shine ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. Na biyu sai ya ce mai da tsayi da sallah. Kenan sallah rukuni ce go daga cikin rukunan musulunci. Don haka take da girma, take da muhimmanci, kuma ya zama babu abin da malaman fiqh suke ambatawa bayan bayani bisa kan tsarki a cikin littafansu sai sallah. Domin saboda ita ce babbar ibada wadda matsayinta ya kai ana bambance mutumin kirki da mutumin banza da ita. Matsayinta ya kai ana bambance musulmin kirki da jabu da ita. Shi yasa matsayin da sallah take da shi a musulunci, duk mutumin da ya bar sallah to kamar yana gab da ya bar musulunci ne, ko kuma ya ma bar shi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce bambancin da ke da kwai tsakaninmu da mushrikai da kafirai shine sallah. Duk wanda ya barta shi ma ya game da su ko? Manzo Allah ya ce bambanci tsakanin bawa da kafirci shine sallah. Faman tarakaha faqad kafara. Duk wanda ya barta to haƙiƙan ya kafirta. Yasa ba a san musulmi ya rabu da sallah ko ya ɗan ƙetare ta, ko ƙetare ba a san kai, balle a ce ka barta kwata-kwata. Akwai hatsari ƙwarai ga musuluncin musulmin da baya sallah. Malamai sun yi bayani me hukuncin mutumin da ya bar sallah. Sai suka ce to wanda ya bar sallah kala biyu ne. Akwai wanda ya bar ta saboda yana jayayya da ita, shi bai yarda ba wajibi ce. To wanga kafiri ne ba kwankwanto, baki guda a wajen malamai babu wani saɓani. Duk wanda ya bar sallah shi yana da ja, bai yarda ba Allah ya wajabta ta, to wannan kafiri ne. Babu wani malami a duniya wanda ya saɓani. In ka ji wani mai saɓani to ba malami ba ne wanda ake lissafa da shi. Amma duk mutumin wato da ya bar sallah saboda jayayya da wajabcin sallah, to malamai sun je akan cewa wannan mutum ya kafurta. In yana musulmi ne daga baya ya ce ya gano kai ba dole sai an yi ta ba, to za a kawo shi a kai, za a kamo shi a kai shi kotu a cewa na kabar musulunci. In ya tuba shikenan, in kuma bai tuba kawai a kashe shi. Wani irin kisa ne za a mai? Na kafurci, kisa na wanda ya ridda ne za a mai. Da haka shikenan. To sai ɓangare na biyu shine wanda ya bar sallah shi kuma ba jayayya yake yi ba, saboda kasala da ragwanci ne ya barta. Shi ya yarda sallah wajibi ce, amma shi baƙin rago ne, ragwancin shi da raunin shi da kasawan shi shine yasa kawai ba iyawa. Da shi kuma wannan mai hukuncin shi? To shi kuma malamai sun yi saɓani akan hukuncin shi. Imamu Ahmad ibn Hanbal da manyan malamai muhaqqiqai su ne suka je akan cewa shi wannan hukuncin shi ya yi ridda, shi ma ya zama kafiri, kafirci mai hudda mutum daga musulunci. Su kuma sauran malamai jumhur suka ce eh, lalle wanda ya haka ya kafirta, amma ba kafirci ba ne mai hudda mutum daga musulunci. Yana nan har yanzu musulmi, amma dai ya kafirta kafirci wanda baya huddawa daga musulunci. Suka ce domin kafircin ba na ƙuduri ba ne, na aiki ne. Tunda wato kufurin amali ne, kenan bai hudda shi daga musulunci. Sai dai su da kankansu sun ce za a kamo shi a kai shi kotu, a nemi ya tuba ya je ya sallah. Cewa na sallolin da ka bari dole ka tuba ka je ka yi. Suka ce in ya tuba shi kenan, in ka bai tuba ba to za a kashe shi. Wajen kisan wani irin kisa ne za a mai? Nan ma akwai magana bi. Wasu suka ce za a mai kisa na ridda, wannan shine mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal kamar yadda na ambata ko. Wasu kuma suka ce a za a mai kisa na uquba, ma'ana haddi ne daga cikin haddoji za a zartar mai da shi, ba matsayin kafiri ba za a kashe shi idan ya bari. To duk da haka dai kuma in an kashe shi za a kai shi makabartan musulmi, saboda wajen malamai suna da ra'ayin cewa mu'amala irin ta munafukai ce za a mashi. Da haka za a ja shi a kai shi a binnikike shi a makabartan musulmi. Don haka wani malami ya ce khasirar ladhi taraka salata wa khaba wa aba ma'adan salihan wa ma'aba in kana yajhaduha fa hasbuka annahu adha li rabbika kafiran murtaba aw kana yatrukuha li naw'i takasulin ghatta ala wajhi as-sawab hijaba fa shafi'i wa malik ra'aya lahu in lam yatub hadd al-husam iqaba. Yace wanda duk ya bar sallah yayi asara, ya tabi. Khasira alladhi taraka salata wa khaba wa aba ma'adan salihan, ya ƙi makoma mai kyau, wa ma'aba, ya ƙi kyakkyawan makoma wadda Allah ya tanada ga masu sallah. In kana yajhaduha, idan ya kasance jayayya yake da ita sallah, fa hasbuka annahu adha li rabbika kafiran murtaba. Yace to ya ishe ka cewa wannan ya waye gari yanzu kafiri ne mai kwankwanto game da Allah. Aw kana yatruku hali nau'i takasulin, ko yana barin sallah ne kawai saboda wani nau'i na kasala da rauni. To wannan ya bar gaskiya. Da Shafi'i da Maliku su ra'ayinsu shine za a aza takobi akan shi a sare mai waya, amma uquba ba ridda ba. To ala kulli hali sallah tana da girma, tana da muhimmanci, kuma ra'ayin da ya hirin jayi wanda dalilai suka hi goyon bayan shi shine wancan ra'ayin da ba kaso na farko na Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda ya ce duk mutumin da ya bar sallah saboda kasala da ragwanci da rauni, to wannan ya kafirta, kuma za a mai hukuncin, wato za a mai hukuncin ridda ne. Shine abin da dalilai ke goyon baya. Domin ka kalli hadisan manzo Allah sallallahu Da wancan hadisan da muka karanto, manzon Allah ya ce bambancin musulmi da mushriki ko bainar rajuli wa shirk ko a tarewa wal kufri tarkus sala. Tsakanin mutum da shirka ko kuma tsakanin mutum da kafirci shine barin sallah. Kenan ma'ana wannan shine katanga na tsakanin ka, sallah ce katanga, da ka bar ta ka rushe katanga, kun gami. Don haka da mutum ya bar sallah ya kafirta. Al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Duk wanda ya barta ya kafirta. Umar bin al-Khattab, yarda Allah ta tabbata gare shi, lokacin da aka soke shi yayi shahada, da hankalin shi ya gushe ko da ya falfado, farkon magana shi cewa a sallan nas, mutane sun dai sallah ko? Aka ce mutane sun yi sallah ya amiral mu'minin. Ya ce to madalla, domin babu rabo ga duk mutumin da ya bar sallah a musulunci, bai da rabo a musulunci duk wanda ya bar sallah. Shi yasa Umar bin Al-Khattab yana cikin wanda sun rayu suna ba sallah muhimmanci sama ga kowane irin aiki. Yanzu ka ga mutum wai ma'aikaci ne amma yana wasa da sallah, mahaukaci dai, mahaukaci dai. Ya ce a shi ma'aikaci ne wai yana cikin aiki da aka bai samu ya yi sallah ba sai daga bayi. A ma'aikaci na kirki sallah ita ce babban aikin shi. Umar bin Al-Khattab haka ya tura ma gwamnonin shi wasiƙa ko bayan ya zama halifa, sai ya tura musu sako cewa ku sani aikin da ya yi muhimmanci cikin ayyukan ku shine sallah. Duk wanda ya tsare ta ya kula da shi ya tsare addinin shi, ya kyauta. Wanda kuma ya tozartar da ita, to sauran amanoni kam wannan zai canye su ba shakka. Musulmi ne ke ɓata sallah, babu ruwan shi da sallah, sai ka bashi amana ya canye, sai ka zo kana gai ya dama ya aika, dama ya aika. Wallahi in da ya zama na bai tsare sallah, to kakkai tunanin akwai abin da zai tsare. In ka bashi tsaron abinci sai ya canye shi, in ka bashi tsaron dabbobi sai ya bar su sun tsere, ko kuma ya kashe su ko ya saida su. In ka bashi amana sai ya canye ta, in kai alƙawari da shi sai ya saba. Kakka ma sa ran zai tsare wani abu in dai bai iya tsare sallah ba, ba zai tsare ko ba. Shi sa Umar ya ce faman dayya'aha fa huwa lima siwaha adya'u. Duk wanda ya tozartar da ita, to wani abin da ba ita ba sai ya tozartar da shi. Saboda ka tsare sallah da kulawa da ita da yin ta ba kyakkyabci da tsare ta kan lokaci, duk wanda kaga Allah ya taimake shi yana yin haka, ka girmama shi, mutumin kirki ne. Wallahi mutumin kirki ne. Kuma in kana son ka ja Allah faɗa, taɓa shi. Musamman mutumin da ke samun sallah asuba cikin jam'i ko? Ai hadisi ke da kwai wanda ya ce duk wanda ya sallah asuba cikin jam'i to yana cikin amana da tsaro da kariya ta Allah. In kana son ya zama yanzu ka taɓa Allah faɗa, je ka ce za ka cuce shi ko za ka takale shi ko za ka yi mai wani abu. Mutumin kamar mutum ne Allah ya ce ya ɗauki alƙawali zai tsare shi, kai sai ka zo ka takale shi ka ce to kai za ka ture wannan tsaron. Yanan da Allah kake rikici ko? Shi yasa ai malaman ruqiya suna ba masu aljannu shawarar cewa su ɗora tsare sallah asuba. Domin duk wanda zai tsare sallah asuba to ko ifritu ne ya zo sai da ya kokowa bai iya mashi. Wannan tabbas ne. Duk wanda zai tsare sallah asuba ya ɗora yin ta cikin jami'i, to ko da wani yana da haushin ka ya ce sai ya masu sihiri, sai da ta kullawa yana warwarewa, ya rasa ya ne aka yi. Saboda sallah asuba kake yi tana da mahimmanci wajen Allah, ma'ana ya nuna kai mutumin Allah ne, zaka iya barin kwananka ka taso saboda ka gaida Ubangijinka ka gana da shi. Kenan kai mutumin kirki ne, ka yarda da Allah. To tunda ka yarda da Allah ka tsare haƙƙin shi, shi ma sai ya tsare ka. Haka hadisi ƙarara ya zo ya tabbatar. Saboda haka sallah ita ce ma'auni. In aka ce ma wani mutumin kirki ne, kamin ka ce eh, kalli sallar shi. In ka ga cikin sallan shi akwai ƙetare ko yana ɗan ƙetare, yana zuwa kwanje wani lokaci na kwana 3 ko na sati, sannan ya dawo kuma ya tuba, ya ce ya tuba ya ci gaba, to kawai ba mutumin kirki ba ne ba. Ba wai mutumin kirki ba shine mai zuwa ya zugun bai cewa komi yana magana. Ba wai mutumin kirki ba cikin mata ita ce mai sanya hijabi har ƙasa da katuwa. In dai wannan ne yanzu har da munafuka tana sanyo shi, ko ba haka nan ba ne? Lalle hijabi wato kammalalle wanda ke ɓoye jiki gaba ɗaya asali sifa ce ta mutanen kirki. Amma yanzu har da munafuka, sai ka ga malama munafuka cikin hijabi ta zubo shi har ƙasa kuma ta ɓoye idanta, ta sakatuwa tana kyamce-kyamce, ta nan za ta samun damar ta yi cuta ko ta yi sata ko ta ƙwari wani. Don haka ba shi ba ne ma'auni. Mutum yana neman ɗaliba ta kirki zai yi aure ko irin samari sai ce ai hijabin ta haƙa masha Allah irin ustazan nan. Da ainihin ka iya dacewa da karuwa da hijabin ta haƙasa.
Ya dacewa da munafuka hijabin ta har ƙasa ita ma. Amma in kana so ka tabbatar da gaske ne ita mutum ne kirki ce, sa control ɓangaren sallarta. Ka bi hanyoyin da za ka bi a kawo ma labari gamsasshe cikakke yaya alaƙa ta take da sallah. Wallahi in tana tsare sallah mutum ne kirki ce. Ko da hijabin ta bai da kammala ba, to wannan mai sauƙi ne zai kammala aurata. In kuma ka bincika ka ji a wallahi tana da matsala ɓangaren sallah, har ma haɗewa take yi, wani bi har ma tambayo ta bashi ake, ta ce ta biya daga baya, ko kuma ita ke tambayo Allah, sai ta zo ta yi sallah kamin lokacinta, to kawai akwai matsala. Ya zama na sallah ta dai kawai sallah dai tana da tangarɗa kanta, to duk yanda kake yabanta kana ganin mutumin da kake ƙarya ce kake, akwai matsala tsakaninta da Allah. Domin kai in ta tsare ma haƙƙi kana jin daɗi, ta bata tsare ma Allah nashi ba. Sallah tana da girma, tana da muhimmanci. A cikin wuta akwai wani yanki na mugun abu cikin wuta, ana ce mai saƙaru. To in aka tambayi ‘yan wuta, ma salaka kun fi saƙaru, me ka ku cikin wannan gudan mugun abin da ake ce masa saƙaru? Me suke cewa? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Kaga magana ta farko, saboda ba mu sallah shi yasa muka shigo cikin saƙaru, saboda ba mu zamo cikin masu sallah ba, ba mu zamo cikin masu ciyar da miskini ba, mu dai mun kasance mutanen banza ne, muna kutsawa tare da masu kutsawa, kuma muna ƙaryatar da ranar sakamako har mutuwa ta zo ta tarda mu ɓarta yadda muke yi kenan. Allah ya ce ceton masu ceto ba zai amfane su ba. Mutum ko ɗan iska ne, in dai musulmi ne, ceton masu ceto zai amfane shi a lahira. Amma da kaji an ce ceton masu ceto ba zai amfane shi ba, ana nihin kahuri ne, ɗan wuta. A cikin wuta su masu abin ne ba zancen hita, ta su ce special, saboda haka babu zancen huta ko. To shi da haka wannan ayat ta nuna maka cewa wanda ya bar sallah ko da kasala ce ta sa ya barta, menene shi? Kafiri ne, dan wuta, ba zancen hita. A suratul Tauba Allah ta'ala ya ce fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa ikhwanukum fid din. Idan dai mushrikan nan sun tuba daga shirka, to tuba daga shirka yana isa. Sai Allah ya ce bayan sun tuba sun bar shirka wa aqamus salata, kuma suka tsai da sallah, suka tsare ta, suna yin ta akan lokutanta da sharuɗanta, wa atawuz zakata, kuma suka ci gaba da bayar da zakka. Idan sun yi haka fa ikhwanukum fid din, to ƴan uwanku ne a addini. Idan ba su yi haka ba fa laisu bi ikhwanina fid din, idan hum aka ce ba ‘yan uwanku ba ne na addini, kafirai ne kenan. Ai duk wanda ba ɗan uwanka ba na addini kafiri ne. Shi ma wannan aya haka ta nuna. Idan dai ba su yi waɗannan sharuɗan da Allah ya zano ba, ko ba sharaɗi ba ne aka sanya masu. In kana son gane sharaɗi ne, karanta aya fa in ya ake ce mata a yaren Larabci shartiyya, zaka ta sharaɗi ce kenan. Idan sun yi wannan to ‘yan uwanku ne na addini. In kuma suka yi saura ba su yi saura ba fa, me yasa Amirul Mu'minin Abubakar ana gama naɗa shi halifa ya ɗaura ɗamarar yaƙi da wanda ba su ba da zakka? Saboda fiqhu, ya gano abin da ayan nan take nihi ko. Ai su zakka ce suka ce ba su badawa. Wa Abubakar ya ce wallahi sai na yaƙaci duk wanda ya ce zai yi sallah ba zai ba da zakka ba. Sahabbai hankalin su ya tashi, ya za a kashe musulmi? Daga ba suka gano kai Abubakar akwai zurfin fiqhu da tunani, ashe aya ce ya dogara a kanta. Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Don haka sallah abu ce mai girma, babu wanda zai barin ta sai wanda yake asararre. Babul mawaqit, babi wanda zai yi magana akan mawaqit. Al mawaqitu jam'i ne, mawaqitu lokuta ake nihi na sallah ana. To mawaqit jam'i ne, mufrad shine miqat. Miqat shi kuma miqat a Larabci haddun muhaddadun, shine miqat, iyaka wanda aka iyakance shi ake ce ma miqat. Shi yasa wato lokaci wannan iyaka ne wanda aka iyakance shi na lokaci. Sai suke cewa almawaqitu kala biyu ne a shari'ar musulunci ko? Akwai mawaqit zamaniya, akwai mawaqit makaniya. To duk abin da shari'ar musulunci ta iyakance mai lokaci, wannan ana ce mashi miƙati.
Wani lokacin nashi, duk abin da shari'ar musulunci ta iyakance mashi waje, shi ma wajen ana ce mashi miƙati. Don haka mawaƙit ɗin kala biyu ne, ko dai mawaƙit makaniya ko kuma mawaƙit zamaniya. Duk abin da duk wurin da shari'ar musulunci ne ta iyakance shi don a yi wata ibada, to wannan miƙatun ne makani. Duk lokacin da shari'ar musulunci ce ta iyakance shi saboda gudanar da wata ibada, to wannan ana ce mashi miƙatun zamani. Da haka akwai mawaƙit makaniya, akwai mawaƙit zamaniya. A wajen aikin hajji akwai mawaƙit makaniya ko wuraren da manzon Allah sallallahu ya iyakance cewa idan mutum ya zo nan zai ɗauki ihramin shi idan zai yi aikin hajji. To wannan kaga ana ce masa mawaqitu makaniya. Kamar da ka cewa waqata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama li ahli al-yaman ya lamlam ko to da sauran hadisai wanda suka yi bayanin lokutan da manzon wuraren da manzon Allah sallallahu ya iyakance ma waɗanda za su yi aikin hajji. So wannan ana ce masa mawaqitu suma. To nan wurin ya ce babul mawaqit, babi na mawaqit, amma ana nihin zamaniya ko makaniya? Mawaqit zamaniya, saboda lokutan sallah ne ko? Su kuma lokutan sallah wato na zamani ne, an iyakance su ne da lokuta na zamani. To wannan shaki can mawaqitu zamaniya wanda Allah ta'ala ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Inna salata, lalle sallah, kanat ta kasance, alal mu'minina kitaban, farlantatta ce akan masu imani, mawquta mai lokaci kenan, ma'ana mafrudatan fi awqatiha, wadda aka farlanta ce akan lokutan ta ga masu imani. To dan haka zai yi bayanin lokacin sallah, kuma yana da mahimmanci musulmi ya san lokacin sallah, domin ita sallah tare da lokaci take tahiya. Idan lokacin da Allah ya sa ka yi sallah yayi ka ƙi yin sallah, sai lokacin da ka ga dama sai ka ce za ka yi, to ko ka yi kawai ka yi APS, ka ɗan mammotsa jikinka, Allah bai karɓa. Yana cikin in dai Allah ya sama lokaci kamar ibada kawai sai ka ƙiya da gangan, ba wani uzuri ba wani dalili, ka ƙiya kai sai lokacin da ka samu kanka sai ka zo kai, to walar da kanka ne kake, Allah ko kallon ka ba zai yi ba. Shi yasa ma malamai suke da saɓani in mutum ya ƙi yin sallah akan lokaci da gangan ba wani uzuri, wai yayi daga baya ko ba zai yi ba. Wasu suka ce babu zancen yayi, sai dai ya tuba kawai. Wasu kuma suka ce a yayi sai ya tuba. To ka kalla yanzu ba Ramadani ya ƙare ba, lokacin da Ramadani ya zo ai an ce mu yi azumi, kawai sai ka ƙiya, babu siɗiɗi babu saɗaɗa, ba uzuri ba dalili, kawai ka ƙi ba kai, sai da wuce kace bari dai in zo in yi mashi haka nan. Yanzu kawai muna cikin ƙarshen Shawwal muke ko, kawai sai ka kama yanzu kace yayi a da na ce ban yi Ramadana, amma na gano dai zan ɗan yi mashi shi yanzu, sai ka fara kai guda 30. Ya ai jahilcin musulmi ya san aikin banza kai, ko ka yi azumi karɓaɓɓe ne, Allah ya jera ka lahira tare da wanda suka mai azumi. Saboda me? Saboda mu musulmi ana son a karantar da mu mahimmancin lokaci. Bai dace ba a ce wasu wanda ba musulmi ba sun yi mu sanin mahimmancin lokaci. Mu ibadojinmu ma an ƙulla su tare da lokuta. Da ka kalli ibadojinmu gaba ɗaya za ka tare da lokuta suke. Yanzu in lokacin sallar Idi ya zo, sai mutum bai yi ba, sai bayan sati 3 sai ya ce bari in zo in yi idi ta. Saboda me? Saboda ban samu na je ba, kawai kin zuwa nai, yau nake so in yi ta. Ta yi ba ta yi ba. Lokacin hajji, alhajju ashhurun ma'lumat, kawai sai lokutan hajji suka yi sai ka kiya, sai daga baya kawai sai ka bushi iska ka tahi, ka ce me za ka yi hajji? Ɗayan da ya haji jiya ya ma hika falala idan ka shi kai ba cikin lokacin ba ko. Saboda haka ibadojinmu mu musulmi duka an kulla su tare da lokuta. Ka kalli har zakka tare da lokaci take ko? In lokacin ba da zakka ya kaƙi badawa, ga akwai matsala ko? Don haka yana da kyau musulmi ya san lokutan sallah, ya san su, kuma lokutan mu na ibada gaba ɗaya kaf ba su da wahalar sani. Babu wani lokaci wanda aka sa sai mutum ya yi zurfin karatu ko ya dage ya ƙololuwa sannan ya san su. A cikin sauƙi ne, da an gaya ma sai ka gane ka riƙe. Lokutan ibada kaf, kowace irin ibada, in ka ga lokacin Ramadana ya zo ana ta fama a ɗauko na'ura a haska a auna a yi installation ɗinta, a wannan azabtar da kai ne, ba shari'ar Allah ba ce. Shari'ar Allah ba ta ce ba sai mun leƙa na'ura mu ga wata. Ido wanda Allah ya halitta ma shi zaka kalli wata da shi, in ka gani ma dalla. Hamma shari'a ta nuna mamu yana ma iya hutawa amma mu ki ganin shi.
Fa in ghumma alaikum, me ma'ana ghumma alaikum? An lulluɓe maku shi, ma'ana yana nan, amma wani hazo ko ƙura ko yanayi kawai ya sa idan ku ba zai gani ba. To shari'a ba wani abu ba ne mai wahala. Ku cike lissahi ya kai 30 sai ku fara, saboda watan musulunci baya kaiwa le 31. Wannan su aikin jambiye ne go? Da November da October. Masu sunayen kwankwambur su ne waɗanda suke kaiwa 30 da gaji wani ya ƙara har da biyu. Amma shi watan musulunci dama 29, 30 shi ke nan, babu wata gardama. Shi yasa nake mamakin musulmin da za azumi uku yana nan yana jayayya. A mu sai mun gani, wai har an yi guda uku shi bai fara ba. Daga wannan cikin musulunci wani irin kwanko ne ma za a ce ba. Duhun kan yayi yawa. In ma kana da jayayya, ya kamata a ce ta rana guda ce. A ce kai Allah yi ka mutum ne mai jayayya ciya da gardama. Mu ba mi, to ya kamata a ce jayayya ka ta rana guda ce kacal. Ma abin mamaki ya musulmi a same shi an yi azumi uku shi yana yana gardama, yana tabbubutai. An na mata na ganin gidan radiyo mu bai yarda da shi ba. To sai wani ka yarda da shi? Duk labaran duniya nan da ake ba da da gidan radiyo ake ba da su kuma ka yarda, amma da an ce an ga wata sai ka fara gardama, to kai maƙiyin addini ne ke. Aka ce an kashe Falastina shidda, a radiyo za ka ji ko gaban ka kashe su. Aka ce wani wuri ya kama da wuta, ka aza hannu a bisa ka ta inna lillahi wa inna, me ya faru? Ka ce a yanzu yanzu ga na ji a labarai an ce wani wuri ya kama da wuta, ka gamsu. Amma da an ce an ga wata sai ka yi tsuki, ka ce wannan ganin wata na radiyo mu ba mu cikin shi. To dukkanin rayuwanka ka yarda a faɗa ma komi a radiyo, ibada dai ce kenan, kai kiyayya kake da ibada, kiyayya kake da ita, yana nuna kai mutumin banza ne. Don haka dai sanin lokutan sallah yana da muhimmanci musamman ga mace, saboda kaga ita ai haila ko da haila da biki da sauransu duka suna da alaka da lokutan sallah. Idan mace ta zama jahila ɓangaren lokutan sallah, musamman in ta balaga, to akwai matsala, zaka tarda da balbalwa cikin ibadarta. Dole ne mace in dai ta balaga to ta san lokutan sallah, ta yi zama wajibi akan ta ta san su. Hadisi na farko, an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma anna nabiyallahi sallallahu alaihi wa sallam qala: waqtu adh-dhuhri idza zalat ash-shamsu wa kana dhillu ar-rajuli ka tulihi ma lam yahdur al-'asr, wa waqtu al-'asr ma lam tasfarra ash-shamsu, wa waqtu salati al-maghrib ma lam yaghib ash-shafaq, wa waqtu salati al-'isha ila nisfi al-layl al-awsat, wa waqtu salati as-subhi min tulu'i al-fajr ma lam tatlu' ash-shamsu. Rawahu Muslim. وله من حديث بريدة في العصر والشمس بيضاء نقية، ومن حديث أبي موسى والشمس مرتفعة. Wannan hadisin daga Abdullahi dan Amr da Allah tabbata a gare shi. Lalle annabin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: waqtu zuhuri, lokacin azahar, idza zalati shamsu, idan rana ta karkata, kenan idan ta karkata daga tsakiya ko. Wannan hadisin ya gaya mamu lokacin sallah azahar. Wani lokaci ne lokacin sallah azahar? Shine idan rana ta karkata daga tsakiya. Lokacin da rana kake jin ta saman kanka, kuma ka kalli inuwoyi kaga sun ɗauki, babu alamun inuwa ko guda, to ba lokacin azahar ba ne. Wannan lokacin sunan shi waqatul qama, haka ake ce mashi. To lokacin tsayuwar rana ne tsaye kan tankar. Yin sallah a daidai wannan lokacin haramun ne, kowace irin sallah ce. Lokacin da ka kalli inuwoyi kaga babu inuwar da ta kawo, dukkanin inuwoyi sun janye, to wannan lokacin za ka ji rana, da ka shiga cikin rana za ka ji ta tsakiyar kanka. To wannan lokacin bai halatta ba ka yi sallah. Babu sallar farilla lokacin, babu sallar nafila, an haramta yin sallah. Yana cikin lokutan da manzon Allah ya hana a yi sallah. To amma da wannan lokacin ya ɗan gota kaɗan, inuwoyi suka ɗan fara kawowa kaɗan, kaji rana, wato kalli rana kaga ta karkata. Me ake nufi da karkata? Da tsakiya take, tsakanin wato tsakanin mahudarta da mahaɗarta ko? To yanzu kuma ta ɗan karkata zuwa mahaɗarta kaɗan. To shikenan lokacin azahar ya shigo. Eh, lokacin azahar ya shiga. To shine ma'anan hadisi da ya ce iza zalati shamsu, idan rana ta karkata kenan daga tsayuwarta a tsakiya. To wannan lokacin na azahar yana nan kenan, shine farkon lokacin ko zai ta miƙewa ya ta tahiya har yanzu cikin lokacin azahar kake. Shi yasa ya ce wa kana dhillur rajul ka tuli, kuma inuwar mutum ta kasance kamar tsawon shi. Abin da yake nihi, Lokacin azahar tun daga karkatar rana daga tsakiya har zuwa lokacin da inuwar mutum take daidai da tsawon shi, duka lokacin sallah azahar. Sai dai wannan kin shine na ƙarshen lokacin. Lokacin da inuwar mutum take daidai da tsawon shi, wannan an zo ƙarshen lokaci kenan na azahar. Don haka sallah azahar lokacinta yana fara daga lokacin da inuwa ta ɗan fara kawowa, ko da kaɗan ne. Ta ɗan fara kawo, amma da ka kalli inuwi kaga sun ɗauke kwata-kwata babu su, to bai yi ba. Sai inuwa ta ɗan fara kawowa. To daga lokacin kuma ka kalli rana za ka ga ta karkata daga tsakiya, to lokacin azahar ya shigo. Yana nan shine inuwa tana ƙarawa har ta kai ta zama daidai da tsawon abu. Ko menene, in ka kalli katanga sai ga iya tsawon katangan iya tsawon inuwai. In kai tsaye kai da kanka sai ga iya tsawon ka iya tsawon inuwai. In ka aje wani icce haka ka kafa shi, sai ga iya tsawon iccen tsawon inuwai. To har yanzu lokacin azahar ne, sai dai idan inuwa ta kai tsawon abu, to yana nihin kenan an zo lokaci na ƙarshe. Shine lokaci na ƙarshe na sallah azahar. Kaga nan ciki ba a ce mantur ba ko? Ba a ce na'ura ba, ba a yi zancen wata na'ura ba. Haka wato tsaitsayi da lokacin sallah da agogo kawai zama shine, to wannan ba abu ba ne na dindindin. Babu laihi in mutum ya nemi taimako ga agogo ko ya ce to za mu ɗora ta da sallah ƙarfe 1 da kwata, kuma zuwa gaba da an ɗan kwana biyu sai ya ce ta dawo 1 daidai ko kuma ta koma 1:30. Kenan yana gugu, yana caccanzawa lokaci. Amma a ce lokacin sallah kaza ne dindindin jiddadin alaina, to wannan huwa ba shari'ar musulunci ba ce. Lokuta suna caccanzawa, in sun canza kai ma sai ka canza lokacin sallah. Malam ya hadir al'asr, matuƙar lokacin la'asar bai halarto ba, saboda shi ƙarshen lokacin azahar shine farkon lokacin la'asar. Don haka in an ce ma wani lokaci ne lokacin sallah azahar, za ka ce daga lokacin da rana ta karkata daga tsakiya ne har zuwa lokacin da inuwar mutum take daidai tsawon shi. To haka ce ma wane ne lokacin la'asar, sai ka ce daga lokacin da inuwar mutum take daidai da tsawon shi, shikenan shine farkon lokacin la'asar. Kuma lokacin la'asar yana karewa, lokacin azahar yana karewa, lokacin la'asar yana shiga. Wannan lokacin yana da tsawo ko bai da tsawo? Yana da tsawo. Duk lokacin da mutum ya yi sallah azahar, in farkon lokacin, in tsakiyar lokacin, in ƙarshen lokacin, ya yi sallah a kan lokacinta. Sai wani lokacin la'asar ya ce wa waƙatul asiri, shi kuma lokacin la'asar malam tasfarra shamsu, matuƙar rana ba ta yi masara masara ba. Idan dai rana tana nan da fari, ba ta yi ba masara masara, dai yalo yalo. Da rana ta yi masara masara, kaga ta ɗan garwayu, alamar ya ƙura-ƙura ta shige ta, to ana nihin kenan wato lokacin la'asar ya zo ƙarshe. Don haka lokacin la'asar farkon shi shine lokacin da inuwar mutum take daidai da tsawon shi, ko kuma inuwar abu, dan ba sai mutum ba ko, lokacin da inuwar abu take daidai da tsawon shi, wannan shine farkon lokacin la'asar. In mutum ya sallah daidai lokacin, ya yi sallah farkon lokacin ta. To in kan mutum ya jinkirta, to gwalgwadon jinkirtawan shi gwalgwadon tana yiwa ya jinkirta ya bari sai tsakiyar lokaci ko ƙarshen lokaci. Yaushe ne ƙarshen lokacin la'asar? Ilal isfirari, shine lokacin da rana ta yi masara masara, shine ƙarshen lokaci. To da rana ta yi masara masara kenan ta daina fari ko? In ka ganta lokacin da take da fari, to lokacin farko harkon lokacin la'asar ne. Ana tahiya tana lokacin yana tahiya yana tahiya, akwai farko, akwai tsakiya, akwai ƙarshe. To ƙarshen lokacin shine da rana ta yi masara masara, kenan yanzu ba fara ba ce kal. To shine farkon lokacin la'asar kenan. Shi kuma yin masara masaran shine ƙarshen lokacin. To tunda shine ƙarshen lokaci, to daga masara masarar rana zuwa faɗuwar rana akwai wani ɗan lokaci ko? Daga lokacin da rana za ta yi masara masara zuwa lokacin da za ta faɗi akwai ragowar lokaci. To abin da yake tsakanin wannan zuwa faɗuwanta shi wani lokaci ne? Ba na la'asar ba ne. To wannan malaman fiƙihu suna da maganganu a kan shi. Akwai malaman fiƙihu wanda suke ganin kawai lokacin la'asar daga lokacin da inuwar mutum take daidai da shi har sai rana ta faɗi sannan ya ƙare. Su kuma wasu malaman fiƙihu sai suka ce a ai lokacin kala biyu ne, kamar malaman malikiya ko, sai suka ce ai akwai lokaci na farko wanda shi ake ce ma waqatul ikhtiyari. Suka ce al ikhtiyari Kenan zababben lokaci suka ce shine daga lokacin da rana, daga lokacin da inuwa abu take daidai da tsawon shi zuwa lokacin da rana ta yi masara masara. Suka ce wannan ana ce mashi waqtul ikhtiyari li salatil asr, shine zababben lokaci na sallar la'asar. Suka ce amma abin da ya rage daga lokacin da ta yi masara masaran nan zuwa faɗuwanta, wannan lokacin ya ƙare, larura za ta kawo musulmi sallar la'asar a daidai lokacin. Yasa suka ce mashi waqatud daruri, ko waqatud daruri ne shi a wajen su wannan. Saboda kaga kayi sallah wannan lokacin, to bayan lokacin la'asar kake, lokaci ne na larura. Wani dalili, wata larura ta sa musulmi bai sami yin sallah ba, dole sai wannan lokacin, to ya shiga cikin waqatud daruri a wajen su. Sai suka kira shi da waqatud daruri. Wa waqatu salatil maghrib, kuma lokacin sallan magariba, malam ya ghibi shafaqu, matuƙar shafaqi bai bace ba. Kenan lokacin sallan magariba a taƙaice, da rana ta faɗi lokacin magariba ya shigo, to yana nan matuƙar shafaƙi bai bace ba. Me shafaƙi tukwana? To shi kuma shafaƙi abin da ake nihi da shi abu biyu ne. Akwai hasken rana mai hori, ana ce mai shafaƙi. Akwai hasken rana mai jajajaja, ana ce mai shafaƙi. To wani ake nihi, wani shafaƙin ne nan? Nan wanda yake da jajajajan ne ake nihi. Bayan rana ta faɗi tana barin wani haske-haske da wani jajajaja haka, to wannan shi ake kira da shafaƙi. To in bai ɓace ba har yanzu cikin lokacin magariba kake. In ya ɓace, shi kenan lokacin magariba ya ɓace, yanzu ka shigo cikin lokacin isha'i. Saboda haka lokacin magariba ya fi kowane lokaci zama ɗan ƙarami. Yasa ba a san mutum ya yi wasa da magariba. Kawai da rana ta faɗi ka yi ta, da ka tsaya kaza da kaza, yanzu ka ga shafa'i babu shi. Yanzu ka shiga cikin, yanzu in kai sallar magariba sai zama ka yi mi, ka yi ta qada'an. Domin malaman fiqh suna cewa akwai ada'an, akwai qada'an. Ada'an shine wanda yi cikan lokacin ta, qada'an kuma wanda lokacin ya wuce, yanzu kawai ramko ne yake. Malam ya gibe shafaqu, kenan ce lokacin magariba shi matakar dai shafaqi bai bace ba. Wa waqtu salatil isha'i, shi kuma lokacin sallar isha'i ila nisfil layl, yana tahiya har zuwa rabin dare al'ausata na tsakiya. Ta ka ganin wurin bai ga farkon ba ko, saboda ya gayi bacewa shafaqi, yana nihin farkon da shafaqi ya bace, to shine farkon lokacin. Daga nan kuma lokacin yana da tsayi har zuwa nisfil layl al-awsat, rabin dare na tsakiya. To zaka ga wani hadisi shi kuma ya ce lokacin sallar isha'i daga lokacin bacewar shafaqi har zuwa ɗaya cikin ukun dare na farko. Haka wani hadisi ya ambata ko. To shi yasa wasu malaman sai su ce lokacin isha'i zuwa wato rabin dare na tsakiya, ko kuma zuwa sulusin dare na farko. To amma rabin daren nan shi malamai suka hirin jayarwa. Kenan shine ƙarshen lokacin isha'i. To yanzu daga rabin dare zuwa abin da ya habara sama har zuwa bullowa alfajir, shi kuma wannan me ake ce mashi? Shine wanda malam malikiya suke ce ma waqatud daruri, da wanda suka bi su cikin malam fiqh suke ce mai waqatud daruri. Kenan shi wannan da kai sallah wannan lokacin, to sai dai a halin larura kawai. Ma wancan shine zababben lokaci na sallar isha'i. Wa waqtu salatu subhi, kuma lokacin sallar asuba min tulu'il fajri, yana farawa daga bullowa alfijir ya zarci ma lam tatlu shamsu, matuƙar rana bata bullo ba, duka cikin lokacin ne. Rahu Muslim. Kenan idan alfijir ya bullo, wannan kuma alfijir kala biyu ne ko? Akwai alfijir na farko, akwai alfijir na biyu. To nan ana zancen na biyu. Wasu kuma suna ce mai alfijir na ƙarya da alfijir na gaskiya. Wancan na farko shi ake ce ma fajrun kadhubun, alfijir na ƙarya. Bai sa ake ce mai na ƙarya? Saboda shi zai bullo kamar alfijir, amma kuma sai a gano ba alfijir ba ne, da haske ne wanda yake shatawa sama. Idan ya shato zaka gan shi kamar wata shishiniya haka. To daga baya sannu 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 sai ka ga wani duhu ya biyo bayan shi. Ab, ashe ba shi ba ne. To wannan shi sa ake ce mai fajrun kadhubun. To shi kuma fajrun sadiqun, wannan da ya keto to babu wani duhu da zai biyo bayan shi. Gari zai ci gaba da haske kuma zai ta yalwata a sama kawai, sai ga dandanan gari yana ta wayewa, sahiya tana yi, haske yana shigowa. To wannan shine alfijir na gaskiya. Don haka bullowa alfijir da ake zance alfijir na gaskiya, alfijir na biyu.
Idan ya bullo, ai shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya bullo yana hana min cin abinci ga wanda zai yi azumi ko kuma yana wajabta sallah asuba. To da ya bullo shikenan mai azumi ya daina kai wato hannu ga baki, shikenan zai kame bakin shi. Shine wa kullu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. To daga wannan lokacin shikenan lokacin asuba ne, yana ta tahiya har zuwa bullowar rana, sai in rana ta bullo kadai lokacin asuba ya ƙare. Amma da mutum ya makara bai samu sallah asuba ba cikin jami'i, to bai kamata ba kuma ya bari lokacin ya bulbulce mashi. Samun sallah cikin jami'i daban, yin sallah cikin lokaci daban, kowane matsayin kan shi gare shi. To na ana zancen lokaci kenan, ko da baka same ta cikin jam'i ba, to idan dai rana bata huto ba kayi ta akan lokaci. Shine ya ce malam tatlu shamsu, matakar rana bata bullo ba. Shi yasa duk musulmin da ko kuma duk musulmar da sahiya ta yi an yi sallah asuba kawai sai ta samu tsarki kamun rana ta bullo, to sai malam fiqh suka ce sai ta ranka me sallah asuba, sai ta yi ta, tunda ta samu tsarki akan lokaci, lokaci bai kare ba. In dai rana bata bullo ba ta samu tsarki, to sai ta yi sallah asuba dole, tana cikin sauran da sai ta kenan. Shi sanin lokutan sallah yake da muhimmanci ga mata. Rahu Muslim, Muslim ya rawaice shi. To wannan hadisin ya gaya mamu lokutan salloli gaba ɗaya ko, kamar da ayar Alqur'ani ta ambata: aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Allah ta'ala ya ce ma annabin shi ka tsayar da sallah duluki shams, domin karkatar rana daga tsakiya shine duluki shams, ila ghasaqil layli, zuwa lokacin da duhun dare ya shigo, wa qur'an al-fajr, da kuma karatun asuba shine sallah asuba, ita ka fasara da qur'an al-fajr. Me yasa aka kira ta da qur'an al-fajr? Saboda tsananin yanda ake son a tsawaita karatu cikin sallah asuba, Allah ya kira ta da qur'an al-fajr, karatun asuba. Ai ana nihin salatu subhi ko da haka inna qur'an al-fajr kana mashhuda, lalle sallah asuba ta kasance abin halartowa ce, mala'ikun Allah ke halartowa. Shi yasa ake sa tsawaita karatu. Manzon Allah yana tsawaita karatu cikin sallah asuba, ya karanta aya 60 wani lokaci, wani lokaci kuma ya kai 100. Kuma karatun manzon Allah sallallahu wallahi ba karatu ba ne mai gaugawa, sannu sannu, jeri jeri, daki daki, haka manzon Allah yake karatun shi. Amma zai karanta aya 60, wasu lokuta ya kai aya 100. Shi yasa halifofin shi kai suna koyi da shi. Usman bin Affan da ya ja mutane sallah asuba ya karance suratu Yusuf a raka'a ta farko ko? Ka ta bi kuma ya karance suratul Kahfi. Haka shi ma Umar bin Al-Khattab yake. Sai ka ji suna tsawaita karatu cikin sallah asuba. Wanda yanzu nan wurin in wani liman ya yarda da karance wal fajr, sai ka ji wannan na mai gyaran murya ta yi tsawo. Wal fajr wa layalin ashr, da an ɗauko ta ya ga alamun kai ta za a yi, sai ka ji yana gyaran murya. Liman ya duka wai. Kai musulmi, wal fajr fa. Sabil Qayyim yayi gaskiya. Yace za ka ga mutum bai jin wahala wajen tsayuwa bisa kan wasannin banza da kalle-kalle. Yanzu ca nake ko kowa ake na ana yi ko? Wani in ya zo ya kutso yana kallo, ko wurin ya cika ba wuri, in dai ya samu ya kara wuyan shi haka a dona a kahe zai ta kallo sai ya yi awa a haka. Amma idan karatu ne Alaramma yake ja, to sai ka ji yana ta tsugi, ya kamata a duka haka nan. Wa idza talal qari alaihim suratan fa atalaha adduhu fil athqali wa yaqulu qailuhum atalta wa laysa dha ishrun fa khaffif anta dhu imlali. هذا وكم لغو وكم صخب وكم ضحك بلا أدب ولا إجمال حتى إذا قام السماء لديهم خشعت له الأصوات بالإجلال وامتدت الأعناق تسمع وحي ذاك الشيخ من مترنم قوالي. Haka Ibn Qayyim ya ce, he lokacin da mai tsayiwa ya tashi yana karanta masa sura, shikenan adduhu fil athqali, sai su lissafa shi cikin mutane masu dora ma mutane nauyi. Kai, wani tsanani gare shi wallahi, sallan nan ma kaji, wai sallan nan ma dake da sauƙi, shi sai kaji yana ta azautar da kanshi, a ta mashi korafi iri iri. Kai kaji ana fa khaffif walaysa za ashirun, wannan ba mu'amala bace, fa khaffif, Anta zu imlali, ka sassabta, kai kana kosar da mutane, kana gajiyarwa. Walahu min hadithi Buraida fil asr wash shamsu bayda'u naqiyya. Haka Muslimi yana da wani hadisi, yana da wani lafazi ta hadisin Buraida game da sallar la'asar, ya ce wash shamsu bayda, wato lokacin da rana take da haske, naqiyya, tana tsarkakakka kenan, ba abin da ya ci kuɗaɗe ta ya garwayu da ita ko. To shi yasa kaga wannan shi ma ya ƙara fassara lokacin sallar la'asar, lokacin da rana take bayda, fara, ba ka ce tana fara kenan ba ta yi isfirar ba ko masara masara bai shige ta ba, tana nan da fara. To lokacin rana da kaihinta kenan da sauranta da ragowanta. Wa min hadisi Abi Musa wa shamsu murtafi'a, ta hadisin Abi Musa kuma, wato lokacin da rana take murtafi'a, wadda ta dago kenan, ba lokacin da ta karkata ba zuwa ga faɗuwa. To kan wannan hadisin ne za mu kwana insha Allah ta'ala. Na yi dogoshin tun wajen karatun kenan, ba mu karanta hadisai ba, sai in Allah ya kai mu karatu na gaba. Abin da muka karanta na daidai, Allah ta'ala ya amfani mu da shi, ya ba mu lada, kuma kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu sunan sun gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.